Kashi ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, inda wasu ke ganin cewa kamar ƙasar ta Nijar nema take ta kira wa kanta yaƙi da ƙasar ta Faransa, inda kuma wasu ke ganin cewa ai duk abin da Nijar ta faɗa da kuma duk abubuwan da Nijar ta zarga tana nan akan bakanta, kuma kazalika tana nan akan gaskiyarta. Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin jin irin wasu sabon zarge-zarge da ƙasar ta Nijar suka sake wa ƙasar ta Faransa, wanda kuma a halin da ake ciki yanzu dai za ku ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya dai bayyana akan cewa a halin da ake ciki yanzu haka Nijar a shirye take ta tura wa ƙasar ta Faransa kasanta na uranium ɗin da kamfanin Orano mallakin ƙasar Faransa ya haƙa a daidai lokacin da suke cikin ƙasar. Sannan kuma kazalika dai masu sauraro, muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye, inda za ku ji yadda kotun ECOWAS ta koka da ƙasar ta Najeriya kan cewa ƙasar ta Najeriya tana ƙin mutunta hukunce-hukuncenta, kamar yadda ƙungiyar ECOWAS ta koka. Sannan kuma ka za ku ƙara jin irin yadda ƙasar Gabon ta haramta amfani da kafafen sadarwa baki ɗaya a sassan ƙasar. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rayuwar bakin haure na cikin haɗari saboda azabtarwa a can ƙasar ta Libya. Da dai wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai albarka, ta dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Halin da ake ciki dai, shugaban ƙasar Nijar da kuma daukacin al'ummar ƙasar ta Nijar ne suke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su akan irin yadda ƙasar ta Faransa take yunkurin ganin dole dole sai ta kawo ƙarshen mulkin soji a cikin ƙasar, kamar yadda aka zarga akan cewa Emmanuel Macron ya sha alwashin cewa kafin ya sauka da kan karagar mulki sai ya kawo ƙarshen mulkin Abdurrahman Tchiani, kuma wanda a shirye suke suna yunkurin ganin sai sun kai wa ƙasar ta Nijar hari ko da ta ƙarƙashin ƙasa ne, inda suke son su yi amfani da makwabtakan ƙasashen domin su san hanyoyin da ya dace a bi su ga sun kawar da gwamnatin CNSP da kan karagar mulki a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Inda kuma cikin hukuncin Ubangiji dai Allah yana ci gaba da haskawa 'yan Nijar da kuma gwamnatin Nijar, yana ci gaba da tona wa ƙasar ta Faransa asiri irin yadda Nijar ɗin ke ci gaba da ƙara samun wasu bayanan sirri. In ba ku manta ba, harin da aka kai ma na jirgin harin da aka kai a filin jirgin sama a birnin Niamey, inda kai tsaye ƙasar ta gwamnatin shugaban Abdulrahman Tchiani ya zargi ƙasar ta Faransa da Benin da kuma Cote d'Ivoire akan cewa suna da hannu dumu-dumu. To amma bisa wani bincike kuma da aka yi, gani ake kamar Faransa ce take tafi hannu dumu-dumu a wannan kitsa mummunar farmaki da aka kai, kuma alhalin cewa an san cewa gurin da aka yi wannan farmaki akwai tarin uranium na Nijar a wannan yankin, wanda hakan ne ma yasa Abdurrahman Tchiani ya fusata, inda ya bayyana akan cewa ko a yanzu ƙasar ta Faransa take buƙatar kasan nata na uranium, su da kansu za su biya kuɗin jirgi a sa a tura musu, domin babu wani abin da za su yi da uranium, domin su uranium a cikin ƙasarsu ne, kuma kazalika arzikinsu ne. Sai dai a ɓangare guda kuma Emmanuel Macron har yanzu dai yana na kan bakansa, kafin ya gasa da kan karagar mulki so yake sai ya fara kawo ƙarshen mulkin soji, wato so yake sai ya kawo ƙarshen gwamnatin CNSP akan karagar mulkin ƙasar ta Nijar kafin ya sauka da kan karagar mulki. Yanzu dai 'yan Faransa sun zuba ido su ga shin Emmanuel Macron zai iya cika kumfan bakin da zai iya tabbatar da maganarsa akan cewa zai iya kawo ƙarshen gwamnatin CNSP a Nijar kafin ya sauka da kan mulki ne ko kuma a'a. Haka kuma zalika dai, shugaban mulkin sojin Jamhuriyar Nijar da Abdurrahman Tchiani ya buɗe ƙofar mayarwa ƙasar ta Faransa wani ɓangare na uranium da Orano ta haƙa a cikin ƙasar a lokacin da suke aiki, a wani mataki da ake ganin zai kawo ƙarshen ko warware takaddamar da aka kwashe watanni da dama ana gwabzawa tsakanin mahukuntan guda biyu a Yamai da kuma kamfanin ma'adanai na Faransa akan uranium da aka haƙo a can yankin Somaïr da ke can yankin Arlit na arewacin ƙasar gabanin juyin mulki. In ba ku manta ba, kamfanin Orano ta jima tana gudanar da aikin haƙo ma'adanai a kamfanin Somaïr a can yankin Arlit a cikin ƙasar ta Nijar. Tun bayan da aka yi juyin mulki ne a ƙasar ake ci gaba da ƙara samun takun saka tsakanin gwamnatin Faransa da kuma gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda mahukuntan Nijar ɗin suka bayyana kan cewa kwata-kwata ba sa ƙaunar ci gaba da sake wata mu'amala da ƙasar ta Faransa, duk da dai ƙasar Faransa ita ce dai ƙasa da ta yi musu mulkin mallaka, ko kuma mu ce ita ce dai uwa ga ƙasar ta Nijar ɗin, amma Nijar ɗin ta nuna kwata-kwata ba ta buƙatar wani dangantaka ko alaƙa ya ci gaba da ƙara haɗa Nijar ɗin da Faransa. To sai dai shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya buɗe wannan ƙofa ce yayin da ya wani jawabi ga 'yan ƙasar a ranar Juma'a da ta gabata. Tun cikin watan Yunin shekara ta 2025 gwamnatin sojan Nijar ta bayyana akan cewa maƙar uranium ta Arlit ta koma ƙarƙashin ikon gwamnatin Nijar, tunda a cikin ƙasar ake haƙa kuma a Arlit, don haka ya zama dole ta koma ƙarƙashin ikon ƙasar ta gwamnatin Nijar, tare da toshe ɗaukacin kayayyakin da Orano ya samar a filin jirgin saman Niamey. A cikin jawabinsa, shugaba Tchiani ya sake nanata cewa uranium na mahaƙar ma'adanan Arlit yanzu ta koma cikakken mallakar gwamnatin Nijar. Sai dai kuma ya bayyana aniyarsa ta mayarwa Faransa wani ɓangare na uranium da Orano ya samar kafin Nijar ta karɓi ma'adanan. Inda ya ce, Faransa tana da kaso 63 na tan 156,000 da aka sarrafa. Idan suna son mu aika musu da shi ko gobe, za mu biya kuɗin jigilar jirgi da kanmu, domin suna da kaso lokacin da aka samar da shi, amma duk abin da aka samar daga baya mallakin 'yan Nijar ne, kuma kazalika 'yan Nijar su suke da iko da shi. Amma a yanzu haka, eh, tabbas mun ji Faransa tana da haƙƙi a wuyanmu, kuma ko a yanzu haka take buƙatar haƙƙinta, mu za mu cire kuɗi mu biya kuɗin jigilar da za a kwashe uranium ɗinta a kai mata. Hakan nan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da kai ruwa rana tsakanin kamfanin Orano da kuma gwamnatin sojin Nijar, wanda tuni kamfanin na Faransa ya shigar da ƙararraki daban-daban na ƙwace masa uranium da ya haƙo a Somair a can ƙasar Nijar. Shari'ar farko na gaban Cibiyar Sulhu da Zuba Jari ta Duniya. A watan Disamba, ofishin mai gabatar da ƙara na birnin Paris ya buɗe wani bincike kan shirin fitar da kayayyaki daga Nijar a matsayin sata domin amfanin wata ƙasa ta waje, inda Abdurrahman Tchiani ya bayyana kan cewa don magana ce ta ƙanzon kurege, babu wani uranium da suka kwashe za su kai wata ƙasa. Inda Abdurrahman Tchiani ya bayyana kan cewa an riga da an san 'yan Nijar da riƙon amana, 'yan Nijar ba mayaudara ba ne, domin Faransa tana ganin cewa kamar yadda take haka kowace ƙasa take. Inda Abdurrahman Tchiani ya ce ko a yanzu in tana buƙatar kayanta ta fito ta yi magana, za a ware musu kasansu a cikin uranium da suka haƙo a baya, kuma a tura musu kasansu, domin duk wanda ya san Nijar da 'yan Nijar ya san cewa mutane ne masu riƙon amana. Haka kuma zalika dai bari mu koma ɓangaren ƙasar ta Najeriya da kuma ƙungiyar ECOWAS, inda a halin da ake ciki dai tuni dai kotun ECOWAS ta koka da Najeriya kan ƙin mutunta hukunce-hukuncenta. Kotun ECOWAS ta koka kan alƙaluman da suka nuna cewar cikin shekaru 25, wato tun bayan da ta fara aiki a shekara ta 2001, hukunce-hukunce guda 10 kaɗai Najeriya ta mutunta daga cikin hukunci guda 66 da aka yanke wa Najeriya. Iya hukunci 10 kaɗai Najeriya ta aminta da su, da sauran ta yi kunnen uwar shegu da duk wasu hukunce-hukunce da kotun ta yanke. Shugaban kotun ta ECOWAS Ricardo Claudio ne ya bayyana alƙaluman yayin buɗe taron masu ruwa da tsaki da babban kotun ƙungiyar ƙasashen ta yammacin Afirka a Najeriya. Domin jin irin yadda ya bayyana akan cewa tabbas ya zama dole ƙasar ta Najeriya ta dinga mutunta duk wasu dokoki a matsayinta na ƙasa da take a memba a ciki, ya zama dole ta dinga mutunta dokoki. Inda tuni da 'yan Najeriya da kuma wasu 'yan da suka fara mayar da martani akan cewa ashe dama ita karan kanta ma ƙasar ta Najeriya ta rena ƙungiyar ECOWAS ɗin, tunda har ba ta ma yadda ta bi dokokin da kotun ECOWAS ɗin take shimfiɗawa, tunda kotun ta bayyana fa kan cewa an yanke wa Najeriya hukunce-hukunce guda 66, amma iya guda 10 kaɗai Najeriya ta amince da hukuncin da aka yanke, har kuma ta bari hukuncin ya aiki a kanta, inda hukunce-hukunce da dama da aka yanke mata kwata-kwata bai aiki ba. Bar kuma mu koma can ƙasar ta Gabon, inda za ku ji Gabon ta haramta amfani da kafafen sadarwa baki ɗaya a sassan ƙasar. Hukumomi a Gabon sun haramta amfani da kafafen sadarwa baki ɗaya a sassan ƙasar, kamar yadda hukumar kula da harkokin sadarwa ta sanar a daren ranar Talata. Inda dai suke ganin cewa kamar akwai wata ƙulla-ƙulla da wani aibu a ci gaba da amfani da kafafen sada zumunta, wanda gwamnatin take ganin cewa ya zama dole ta sanya haramcinsa. Hukumar ta ce matakin na da nufin daƙile aikata abubuwan da ba su dace ba sakamakon wuce gona da iri da al'ummar ƙasar ke yi yayin amfani da su, lamarin da ya zo musu da mamaki. Cikin sanarwar da hukumar ta fitar, Dai bata bayar da misalin ire-iren abubuwan da ake aikatawa ba da suka saba ka'idar ƙasar, sai dai ta ce ana wallafa kalaman cin zarafi ko na zagi da cin mutunci waɗanda ke barazana ga tsaron ƙasar. Hukumar ta ce ba amfani da kafafen sadarwa ta hanyoyin da suka dace, lamarin da ya saba dokokin Gabon da na ƙasa da ƙasa. Haka zalika ƙasar ta Afirka ta zargi waɗanda suka samar da kafafe da rashin takawa masu wallafa bidiyoyi ko rubutun da suka saba ƙa'ida birki. WhatsApp da Facebook da TikTok ne manhajojin da aka fi amfani da su a Gabon. To sai dai gwamnatin ta ce babu ranar da za a dawo amfani da su kawo yanzu. Ta ce dole dole ba san ran da za a dawo da amfani da su ba har sai an jira an ga abubuwan da suka wakana.